شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu tashi kuma daga Kitabul Ghusl, wanda shine littafi na biyar daga cikin wannan littafi mai albarka, Sahihul Imam Bukhari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب الغسل. وقول كتاب الغسل.
باب الغسل.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Ci gaba, ci gaba.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
وقوله جل ذكره.
وقوله جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabul Ghusl. Za mu ga Imam al-Bukhari yana da husnul tartib ga kutub na littafinsa. Tun da farko ya fara mana da Kitabu Bad'il Wahyi, ya wahayi ya fara sauka. Muna ƙara nan sai shiga Kitabul Iman. Da wahayi ya zo, me ya koya mana? Abu na farko shine imani. To daga nan sai muka cira ta muka shiga Kitabul Ilm, domin duk addini gaba ɗaya bayan ka imani sai kana da ilimi.
Daga nan sai shiga kitabul wudu, saboda ita ce farko a ibada. Sannan yanzu ga mu kitabul ghusl. In muka gama mu yi kitabul tayammum, mu yi kitabul haid, sannan mu fada kitabul sala. Kaga wata husnul tartib na ce abin da ya kamata ka sani farko ka san shi kafin mai bi masa. Wannan ya nuna kenan masu karantawa yana da kyau yanzu suna da syllabus wanda an tsaya an tsara su, an fayyace a shekara ta ɗaya za mu karanci kaza, ko a shekarar ma zango na ɗaya za mu karanci kaza, zango na biyu za mu karanci kaza, zango na uku za mu karanci kaza. Duk wannan addini ya karantar da su. Idan ka tsara wannan, ko da ɗalibi zai ƙara karatu sai zai ya fito da tunani irin yadda ake son sa. Kitabul ghusli, wannan littafi zai magana game da al-ghusl. Al-ghusl shine wanka. Yana da harshe uku, ana ce al-ghusl, al-ghasl, al-ghisl. Amma yana da bambanci wajen ma'ana. Al-ghusl shine wanka ɗin kansa, al-ghasl shine amaliya ta wanki, wanki jiki. Al-ghusl kuma in za a hada da wani abu kamar sabulu ko soso ko wani abu mai kama da wannan. Wa qaulillahi ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu, da fassaran ayar da tabaraka wa ta'ala ke cewa idan kuna da janaba, in kun kasance masu janaba to ku yi tsarki. Ma'ana duk wanda ya cuɗanyu da janaba, janaba ita ce fitar maniyi daga mutum namiji ko mace ta fuskar jin daɗi, sawa'un ya kasance jin daɗi na halas ko na haram, na farke ko na bacci, ko ta kowace fuska ce, amma na jin daɗi. Da haka idan mutum ya faɗo daga kan gini saboda tsabar wahala aka gama ni ya fito, ba za a ce wanka ba, saboda wannan ba jin daɗi ne ba, ko in doki ya ka da shi ko wani abu mai kama da wannan. To idan kun zan masu janaba ku yi tsarki. Wannan khasiyya ce ta addinin musulunci. Mu kaɗai ne waɗanda duk lokacin da janaba ta kama muna yin wanka saboda cikon tsarki da kamala. Don haka janaba kenan fita ne daga tsahara, fita ne daga tsarki, amma ma'anan. Da haka mutumin da yake da janaba ba ya da tsarki sai lokacin da ya yi wanka. Kaga bambancin musulmi da kafiri kenan. Musulmi shi koyaushe yana cikin tsarki, amma kafiri ko shi yana cikin me? Yana cikin najasa. Shi yasa Allah ya ce innamal mushrikuna najas. Wa in kuntum marda aw ala safarin, idan kun kasance marasa lafiya ko kuna kan tafiya, aw ja'a ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya dawo daga bayan gari. Yadda kuka ji na fassara kalmar nan haka ga'it yake. Ga'it bayan gari, daji, nesa, ta ake zuwa biya buƙata ko? To in aka faɗi haka an san me ake yawa. Haka shi ma Bahaushe sai ce bayan gari, wani lokaci ya ce bayan gida, wani lokaci bayan ɗaki, ko ba haka ba? Wani lokaci ce makewayi, saboda galibi can baya ake yin shi dan ƙazanta ko ganin ƙazanta. Kuma dai mu mutanen birni kai har yanzu mutanen ƙauye wasu ba su yi. An ce baroroji in sun shigo gari hacca suka birni ɗon shi kai, saboda akwai masai iri-iri cikin gari ba mu ji mu saboda mun saba. Kan mutumin da an maje ma in ka je zaka ji sai ka liƙe hanci, shi ko je kai kamar ma an hesa turare lafiya lau. Aula mastumun nisa, ko kuka yi cuɗanya da mata, wato kuka yi abin da Allah ya halalta muku da iyalinku, kuma duk a wannan yanayin falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to fa tayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci ƙasa tsarkakakkiya. As-sa'id shine duk abin da yake bisa fuskar ƙasa. Don haka ƙasa ce, turɗa ce, rairai ne, faƙo ne, haki ne, dutsi ne, duk sa'id ne, kuma duk mai tsarki ne. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, fa aina ma adraka ahadan min ummati as-salatu falyusalli. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi huskokinku da hannuwanku daga wannan ƙasa. Muna fassara shi da ƙasa, amma mun faɗi can sa'id ba sai ƙasa wadda Bahaushe ke kira ƙasa ba, ƙasa al'ard ko at-turab, turab kuma muna ce mata turɗa. To duk abin da yake dai fuskar wannan ƙasa da muke kanta wadda natural, in ko siminti ne, in dai haka Allah ya yi shi, to sa'id ne, ana iya wato ana iya yin taimama da shi. Me yasa Allah ya kawo mana wannan sauƙi? Yace ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, Ubangiji ba ya son ya sanya kunci gare ku, walakin yuridu li yutahhirakum, amma yana so ya tsarkake ku. Don haka cewa duk sanda kai janaba kai wanka, cewa duk sanda ka dawo daga makewayi Ko kuma ka je makewayi ka tsarki. Duk wannan ba wai don a wahal da mu aka yi ba, a'a, domin ana son mu zama masu tsarki. Don haka al'umma muke, al'ummar da ake son ta zame mai tsarki, al'umma mai tsafta. Na sha faɗa muku wani da na taɓa muƙabala da shi, ko Kirista ne, ya ce musulmi ƙazamai muke. Ni ce a sha mun ko taɓa ganin wawa irin ka ba. Faɗa min al'ummar da ke wanke hanci so 15 ga yini in ban da mu. Sai ya shiru. Amma kuma in kuka lura, wayo ne kawai ne mashi. In ba haka ba, gaskiya ne mu ƙazamai ne. Duk da addini ya koya mana tsafta, ba mu bin dokokin addini wajen kula da tsafta. Shi yasa wasu ƙasashe da mamuma sun fi mu kula da ita. To kaga musulunci ya ce mu kula da tsaftar jiki, ya ce mu kula da ta tufa, ya ce mu kula da ta muhalli, ba abin da ya rage. Duk wanda dai ya karantar da mu yadda za a ji daɗin rayuwa. Amma kuma a ce wani ya fi mu wannan. Tura akwai wanda ke sati bai wanka ba, akwai wanda sai ranar farkon sati, kamar ran Monday, in ranar ake fita aiki, rannan kawai yake wanka. Kuma in ana sanyi ba dole ne ya wanka ba, iyaka ya dan jika hankici mai dan dumi haka da ruwa mai dan dumi, sai ya dan azama jikin shi. Don haka da yawa wallahi zaka ji turawa wari suke yi. Sannan kuma ka san ba su amfani da ruwa wajen tsarki bisa galibi. Ka je duk airport airport ɗin duniya inda an ka ci gaba, ba ka isko ruwan tsarki, babu su, sai dai toilet paper, tissue tana nan aji, shikenan an gama. Don Allah, da mu da su ya fi tsafta? Wa ya kamata a ce ya fi cancanta da zama mai tsafta? Mu kenan. To Allah yana so ya tsarkake mai ce wali yutimma ni'matahu alaikum, kuma don yana son ya cika ni'imar da ya akan ku, la'allakum tashkurun, domin ku zamo masu, wato ku yi godiya. Kenan wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka bayyanar da ayi wanka. A ina? Da tabaraka ta'ala ce wa in kuntum junuban fattaharu, idan kun zama masu janaba to ku yi tsarki. To sai aya ta biyu, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kar ku kusanci yin sallah a lokacin da kuke cikin maye sai kun san abin da kuke faɗi. Don haka in ana son a gane wani yana cikin maye ko bai ciki, a saurari maganarsa. Da ya zan ya rarrabe abin da yake faɗi, to shi kenan maye ya sake shi. Hatta ta'lamu ma taqulun. To wane ne a cikin maye? Wanda bai sa abin da yake faɗi ba, wanda ke tona asirran kansa, wanda ke magana maras kan gado, maras ma'ana, to shi a cikin maye. Wannan aya ta sauka a lokacin da ba a haramta shan maye gaba ɗaya ba, an fara dai ɗaukan mataki na rage shi. Sai aka ce to in ma an sha abin da ke bugarwa, to kar a yi sallah a wannan lokacin, a bari sai an saku. Kaga sai aka karanta shan sa kenan. Tunda misali in za a yi azahar ba za ka sha ba kenan, tun daga hantsi ba za ka sha ba don kar azahar ta cimma kana buge. Kuma in aka yi azahar ba za ka sha ba don la'asar ba ta da nisa. To kuma aka yi la'asar ka ce to ko in dan sha, sai ka ce ah, to me rage gaba? Magariba. To da an yi magariba fa, kaga sai in sha. Sai ka ce to a bari dai sai da daddare in sha. Da dare in ka sha kai tatil kai bacci, ka tashi asuba ta sake ka kai sallah, kana cewa to bari in yi sauri in sha don ko tana saki na kayan ƙarfi. Sai zan wanda ke sha so 10 gaini yanzu so 2 zai sha. A hankali haka aka zo aka haramta ta gabaki ɗaya. To sai Allah ya ce kar ku kusanci sallah a lokacin da kuke masu maye sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban, kuma kar ku yi sallah kuna masu janaba. Illa abiri sabilin, sai fa in masu tsallaka hanya ne. Kenan ku shiga masallaci ku tsallaka hanya, ba ku shiga masallaci ku yi sallah ba. Hatta tagtasilu, har sai in kun yi wanka. Alhafiz Ibn Hajar ya ce Imam al-Bukhari yana da wani fiqihu a nan da ya fara kawo waccan aya sannan ya kawo wannan, domin wannan ita ke fassara waccan. Saboda da Allah ta'ala ce in kuntum junuban fattaharu, ku yi tsarki. Tsarki yana ɗaukar fuskoki daban-daban. Nan sai zo ɓarɓaro ya ce hatta tagtasilu, sai kun yi wanka. Ashe za mu yi tsarkin janaba? Mu yi wanka. Wanda ya ce to shi abin da yake fahimta ga wala junuban wa in kuntum junuban fattaharu, a wanke duk inda mani ya taba jikinsa, sai a ce ba shi ake nufi ba. Don me? Don Allah ce hatta tagtasilu. Kaga can da aka cewa da aka yi magana game da mata, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna. Kaga da zaran jini ya ɗauke, wannan farin ruwa da ke zuwa ya zo ga wadda yake zoma, wadda baya zoma kuma da zaran gabanta ya bushe, Shikenan, hatta ya tuhurna, ta yi tsarki. To in ta yi tsarki ta zama halas. Amma fa'iza ta taharna fa'atuhunna min haisu amarakumullah. In za ku zo musu inda Allah ya umarce ku, to ku bari sai sun yi wanka. Da kaga tsarki biyu ne kenan. Akwai tsarkin jinin ya ɗauke, akwai tsarkin ta yi wanka. Misali, matar da mijinta ya sake ta, idan muka ƙirga cewa da jini, duk da yake ba shine mafi rinjaye, mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa idda da tsarki ake yi ba da jini ba. To in ka ce misali da jini za a yi, ya sake ta tana cikin tsarki, ta yi jini na ɗaya, wata mai zuwa, wata na biyu ta yi jini na biyu, ko ba haka ba? A wata na uku jini na ɗauke mata, shi ko yana zuwa ya ce ya zo biko. Sai ta ce ai ko ya ɗauke mai, sai ce ke yi wanka? Sai ta ce ban yi ba. To sai a yi ta gardama. Ta ce ita ta yi tsarki, ce a baki yi tsarki ba. Saboda me? Saboda tsarki biyu ke akwai ne, akwai tsarkin jini ya ɗauke, akwai tsarkin a yi wanka, ko ba haka ba? Ta amma dai duk mafi rinjaye shine cewa tsarkin shine, a to ai kuma shine dai ba ta jinin ba, bushewa hayo ita ce tsarkin. Ina fata an fahimta. Lokacin da jini ya ɗauke mace ta zama mai tsarki, to sai dai bata halalta ba sai lokacin da ta yi wanka, wato ƙarin tsarki kenan. Kaga nan dai da aya ta ce ta taktasilu ta gusa da duk wani iskali a waccan aya. Sannan Allah ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuna cikin halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gari, aw lamastumun nisa, ko kuma kuka yi cuɗanya da mata, falam tajidu ma'an, kuma ya zan ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba. Wannan aya kun ga daidai take da hukuncin waccan aya. Sai ku nufaci ƙasa mai tsarki, famsahu bi wujuhikum aydikum, ku shafa ɓangaren fuskokinku da hannayenku, inna Allaha kana afuwan gafura. Allah mai afuwa ne, ya kasance mai rangwame ne ko mai gafara ne. Don haka yayi rangwame ga lokacin da babu ruwa, bai tsananta cewa sai an yi abin da bai yiwuwa ba. Babu wudu'i qabla al-ghusl.
باب الوضوء قبل الغسل. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه، ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة، ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول الشعر، ثم يصب على رأسه ثلاث غرف بيديه، ثم يفيض على جلده كله.
Babu wudu'i qabla al-ghusl, babi mai nuna cewa mustahabbi ne a yi alwala kafin a yi wanka. Inda mutum zai yi wankansa ba da alwala ba, wankan janaba ko wankan juma'a, babu laifi, wanka ya yi. Kuma idan ya kasance wanka ne da ya wajaba gare shi, to wanka yana sama da alwala, don haka ya isa. Saboda haka da mutum zai yi wankan janaba ko bai yi alwala ba, yana iya yin kowace sallah da wannan wanka. Amma kuma mustahabbi ne ya fara da yin alwala, sunna ce ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس عن هشام ابن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عائشة خالته، كوكم خالته اتباعا كو زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه. Tace manzo Allah idan yayi wankan janaba yakan fara wanke hannayensa, thumma yatawadda'u kama yatawadda'u lis-salah, sannan yayi alwala irin alwalar da yake in zai yi sallah. Thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma, sannan sai ya shigar da yatsunsa cikin ruwa, fa yukhallilu biha usula sha'ri, sai ya tsatsefe can ƙasan gashinsa, ma'ana ya sanya su haccan cikin gashi. Ba mu iya saurin gane wannan da irin gashin mu, don ba irin gashin mu gare shi ba. Gashin Larabawa dogo ne ko? Ba irin gashin mu ba ne da tsotsoke wuri guda. Haka in aka ɗaga gashin za a iya shigar da hannu haccin karkashi. Sun mai subbu ala ra'si thalatha ghurafin biyadai, sannan ya kwarara ruwa akan kansa, wato da kamfata uku na ruwa da hannayensa. Sun mai fidu ala jildihi kulle, sannan sai wanke jikinsa gaba ɗaya. Kenan da me yake farawa? Da alwala. Don haka fara da alwala sunna ne. Shi yasa Imamu Shafi a cikin Kitabul Umm yake cewa Allah ya faralta alwala, ya faralta wanka.
Bai ce sai an hada da alwala ba. Don haka duk yadda mai wanka ya yi ya isa, ya wadatar. Amma abin da aka zaɓa shine abin da Aisha ta ruwaito, ma'ana ka fara da alwala. Na farko dai ka fara wanke ƙazantar da ke ga jikinka, sannan ka fara alwala, sannan ka fara da kai, sannan ka gangaro ƙasa, kuma ka gabatar da dama akan hagu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana fifita, wato yana rinjayar da dama akan wadda ba ita ba. Haddasana Muhammad ibn Yusuf.
حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوءه للصلاة غير رجليه، وغسل فرجه وما أصابه من الأذى، ثم أفاض عليه الماء، ثم نحى رجليه فغسلهما. هذه غسله من الجنابة.
حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش سليمان بن مهران عن سالم ابن أبي الجعد الأشجعي مولاهم الكوفي، ثقاني من يوان حديثي، يا رسول شكرا تدري ko kafinta da shekara ɗaya ko biyu ko bayanta da shekara ɗaya ko biyu, gwargwadon saɓanin da malamai suka yi. Babban malami ne, ya karɓo daga sahabbai da dama, kuma ya karɓo daga wasu tabi'ai. An Kuraibin maula Abdullahi ibn Abbas an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Maimuna ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qalat. Me yasa Ibn Abbas yake yawan riwaya daga Maimuna? Me alakan su? Eh, goggo kai ba Bahaushe bane. Eh, ya kumbo. Hmm? A'a, ba fa ya kumbunsa bace. Hmm? Innarsa dai kawai zaka ce ko? To idan tunda ita ce ƙauna ma tana iya zama ya kumbu kenan, ya dukko ita ce ya. Sai dai ya danganta ga garuruwa, wasu garuruwan ya dukko ita a ƙauna, ya kumbo ita ayya. Ya karbo daga indarsa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat: tawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wudu'ahu lis-salati ghayra rijlaihi. Tace manzo Allah yayi irin alwalar da yake in zai yi sallah, amma ban da kafafunsa, bai wanke su ba. Wa ghasala farjahu wa ma asabahu min al-adha, kuma ya wanke al'aurarsa da duk abin da ya dangance ta na ƙazanta. Abin mamaki shine anan, na farko dai muna da ƙarin karatu anan. Ta ce tawadda a wudu'ahu lis-salati ghayra rijlaihi, bai wanke kafafunsa ba da ya alwala. Za mu ga wasu ruwayoyi can gaba sun nuna haka, cewa ya bar kafafu sai ƙarshe. Sai zan kenan kamar yadda ya fara da gabar alwala, kuma ƙarshen wanka kuma ya ƙare da me? Da gabar alwala. Don haka kamar wanka ya shiga cikin alwala. Na ɗaya kenan. Na biyu, nan ta faɗi abin da Nana Aisha bata faɗa ba, shine ya wanke ƙazantar da ke ga jikinsa. To kuma ba sai da ta kawo shi, sai ta kawo alwala sannan ta kawo, amma tunda bata ce summa ba, to ba lalle ne mu ce sai da aka yi alwala sannan aka zo wanke ƙazanta ba. Bilhassili ma wasu ruwayoyi daga Maimuna ɗin kanta na nuna cewa sai da ya wanke ƙazanta ga jikinsa, sannan ya sa ƙasa ya goge hannunsa, sannan ya yi alwala, sannan ya ci gaba da wanka. Summa afada alaihi ma, sannan ya kwarara ma jikinsa ruwa. Summa naha rijlaihi fa ghasalahuma, sannan sai ya ɗauke kafafunsa daga wurin wankan, saboda wurin yanzu ya yi caɓi, sai ya ɗora su kan wani dutse ko ya juya da su wani gefe, sannan ya wanke su. Hadhi gusluhu min aljanaba, tace wannan ita ce wankan da yake yi idan sallallahu alaihi wasallam ya yi janaba. Babu guslin rajuli ma imra'ati.
باب غسل الرجل مع امرأته. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من قدح يقال له الفرق.
Babu ghuslin rajuli ma imra'ati. Wannan babi zai nuna halas ne mutum ya yi wanka tare da iyalinsa, wanda daga gare shi malamai suka ce kenan halatta su ga al'auran juna. Akwai hadisai rubabbu da ke cewa ya fi kyau ga mace kar ta bari namiji ya ga al'aurarta. Wannan hadisai ba su da inganci.
Wai an tambaye na Fatima ma afdalu lil mar'a, tace Allah tara rajula wala yaraha, katta ga namiji kan namiji, katta bari namiji kuma ya ganta. Wannan ba sunnan manzo Allah bace, ba ta sahabbai ba. Wannan hadisi rubabbe ne. Wanda ya inganta shine cewa miji da mata ya halatta su ga tsiraicin junansu, ya halatta su yi wanka tare, ya halatta su yi ibada tare. حدثنا آدم ابن أبي إياس العسقلاني أبو الحسن ثقة عابد. Malamai sukan ce mutum haka thiqatun abid idan ya kasance banda ilimi kuma an san shi da ƙoƙarin ibada. قال حدثنا ابن أبي ذئب. ابن أبي ذئب. Malamai suna tajawuz da ga irin waɗannan, sai a jingina mutum ga kakansa ko kakan babansa ko kakan kakansa. Wannan kusan mu ce kakansa ne na uku shine Abu Dhi'ib, domin sunansa Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Mughira ibn al-Haris ibn Hisham ibn Shu'ba. Hisham din shine Abu Dhi'ib, amma kakanta sai a ce me? Sai a ce ibn Abi Dhi'ib. Da an ce haka kuma malamai sun san wanda ake nufi. Amintaccen mutum ne sananne. Ani Zuhri, kaga shi ma Zuhri an jingina shi kakansa wajen na huɗu a Zuhra, Muhammad ibn Muslim ko. An Urwata an Aisha radiyallahu anha qalat kuntu aghtasilu ana wan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ina'in wahid. Tace na kasance ina wanka da ni da manzon Allah daga ƙwarya guda, daga baho guda, daga roba guda, daga kwano guda, daga bokiti guda. Ma'ana dai abinda suke amfani da shi a lokacinsu na wanka gudan ya ishe su da shi da ita kuma a lokaci guda. Ta ce min qadahin, na wata ƙwarya ko abin nan wani kwano, yuqalu lahu alfaraq, ana kiransa alfaraq. Alhamdulillah mun ba ku littafin da ya bayanin makayil ko? In kuka koma za ku ga ya kawo su. Sahabbai suna amfani da ma'aunai kusan guda takwas. Akwai mudu, akwai sa'i, akwai wannan faraq, akwai qist, akwai mudyu, akwai maktum, akwai qafiz, akwai mukuk. Kowane ma'auni ne. Kamar yadda kasan muna da ɗan marafa, muna da kwangila, muna da baho, muna da me kuma? Ka ƙi shiga jirgi, yawwa, ka ƙi shiga jirgi. To duk ire-iren su, to haka su ma sabai suna da nasu, kuma kowane an sa awonsa. To shi farak ɗin nan akwai maganganu da dama a kansa, amma dai abinda an rajihi, kamar yadda shi mai wannan littafin da muka baku yake cewa, abinda an rajihi shine awon ratsali 16 ne ko kuma awon sa'i 3. Sa'i mudu 4 ne, shi kuma wannan farak sa'i 3 ne. Abin nan kenan mudu nawa ne? Mudu 12. Da haka muna iya ɗan cewa irin kamar ɗan bokitin roba matsakaici. Abin da zai ɗauka sa'i yana ɗaukar gram 2175, ko kuma mu ce lita 2.7 da rabi. Ma'ana inda za ka samu galan mai ɗaukar lita 5 da rabi, to sa'i 2 ne daidai wa daida. Kaga shi ko wannan galan ne da rabi, domin in ka buga gram 2175 sau uku za su baka gram 6525 ko kuma lita 8.2, lita 8 da kwata shine farak. Kaga kenan ya fi galan, bai kai galan 2 ba, galan ɗaya da me, galan ɗaya da rabi. Ta ce to shi muke wanka da shi. Kaga galan ɗaya da rabi yana da ɗan dama gwargwado, babu laifi. Amma dai wani bai isa shi wanka, shi yasa nan gaba za mu ji wani sai da aka mashi gyara akan wannan matsala. To wannan dai yana cikin kamar da muka ce abinda malamai suka hujja da shi cewa halas ne miji da mata su yi wanka tare. Bayan halas ne ma sunna ne. Yana daga cikin abin da ke ƙarfafa wato ƙauna da soyayya, miji da mata su ci abinci tare, su yi wanka tare, ya shafa mata mai, ta shafa masa, ya zaɓa mata tufafin da za ta sa.
Ta zaɓa mashi wanda zai sha, ya duba mata kwalliyarta, ta duba mashi tata, ta duba mashi tasa kwalliya. Madalla, ta shace masa gemu a karamakallahu. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa inni la atazayyanu laha kama tatazayyanu li. Ina ma matata ado yadda take min. Aka ce don me? Yace don Allah ta'ala ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da aka dora masu, su ma suna da haƙƙin a yi masu shi. Yace sadaka tunda ina da haƙƙin ta yi kwalliya in ga shawa, to ita ma tana da haƙƙin in yi kwalliya daga sha. Amma za a ga wani in dai ana weekend radda bai hita ko ina, bai kalluwa, ƙazan ƙazan yake, saboda yanzu mata shi ta kun bai ɗauki yana da kyau daga yayi ado ba. To yana da kyau ya zama mace tana da lokacin da kai ma za ka burge ta. Kuma mafi kyau irin wannan sai an tura yara ɗakunan su sun yi bacci an rufe, sannan a zo a ci wannan ado a cakire, sai a yi irin wanda take so, kamar da ita ma za ta yi maka irin wanda kake so. Babul ghusli bis-sa'i wa nahwi.
باب الغسل بالصاع ونحوه. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني أبو بكر بن حفص قال سمعت أبا سلمة يقول: دخلت أنا وأخو عائشة على عائشة، فسألها أخوها عن غسل النبي صلى الله عليه وسلم، فدأت بإناء نحو من صاع فاغتسلت وأفاضت على رأسها، وبيننا وبينها حجاب.
قال أبو عبد الله.
قال أبو عبد الله: قال يزيد بن هارون وبهز والجدي عن شعبة قدر ساعة.
Babul ghusli bis-sa'i wa nahwi. Wannan babi zai magana cewa ana ma iya wanka da sa'i guda. Muka ce lita 2.7 da rabi, ma'ana dai rabin galan. A'a, haka ne, rabin galan ko? Kaga ɗazu mutum biyu sun yi wanka da galan da rabi, yanzu ko mutum guda zai yi wanka da rabin galan. حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثني عبد الصمد ابن عبد الوارث حدثني شعبة ابن الحجاج قال حدثني أبو بكر ابن حفص. أبو بكر ابن حفص شيني ابن عمر ابن أبو بكر ابن حفص ابن عمر ابن من؟ ابن سعد بن أبي وقاص. Wato ɗa ne ga Hafs ibn Umar. Umar kuma shine Umar ibn Sa'ad, wanda aka san tarihinsa a lokacin fitinun da suka gudana lokacin kashe Sayyidina Hussein, wanda kusan yana cikin waɗanda suna ta'addanci suna kuka. Akwai ga imani imani, ga shaidana shaidana, ga alheri ga sharri, duk sun taru cikin zuciya guda. Sune Allah ta'ala ke cewa khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. To in sun tuba, Allah na yafe ma irin su. Amma babu dabarar da bai yi ba. Umar ibn Sa'ad kenan, ibn Abi Waqqas, jika Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, babu dabarar da bai yi ba. Gwamnan Kufa na wannan lokaci, Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad, ahsan, barakallahu fik. Ubaidullah Ibn Ziyad ya yafe masa zuwa wannan arangama, amma bai yafe masa ba. To da aka je kuma sai ya rinka, idan suka gamu da Husaini ko wanda daga cikin zuriya, sai ya kauce. Haka dai sai da aka wuni ana yaƙi, ga su 'yan ƙwarori, amma ana son dai a samu a kamma Husaini, abin bai yiwu ba. To fitinu ne sun gabata. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. حدثني أبو بكر بن حفص مكتي ابن عمر بن سعد بن أبي وقاص قال سمعت أبا سلمة، أبو سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف، ɗa ne ga Nana Aisha, amma ta fuskar shari'a kawai, domin Nana Aisha tana da 'yar uwa Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ɗin nan ita ce 'yar autarsu. Lokacin da Sayyidina Abubakar zai cika, yana ce, yake ce mata inna ma huma, yake ce ma ɗansa Muhammad kai, inna ma huma akhawa, ita ce ba yake magana, inna ma huma akhawaki wa ukhtaki, ai yan uwanki ne guda biyu da yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki ne maza biyu, mata biyu. To ni guda na sani. Sai ce a'a, ma fi batni binti Kharija inni azunnuha jariya. Ai ta biyun ina jin Ina jin matan nan amaryata tana da ciki, kuma ina sa ran mace za ta haifa. To sai aka haifi Ummu Kulsum. Kaga a lokacin Aisha na da shekara nawa? Ka hada da 13 ga 9, tana da shekara 22 ga 2 da rabi, shekara 24, tana cikin ta 25. Sannan aka haifi Ummu Kulsum. Tana da shekara 25 aka haifi Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ta girma, ta yi aure, ta shayar da wannan yaron, shine Abu Salama. Yanzu Abu Salama ya girma, gurin na Aisha yake zuwa ya karatu, kuma ɗanta ne, ba hijabi tsakaninsu. Saboda mi? Saboda ɗanta ne na wajen shayar da nono. Tun da ya haramta ga Ummu Kulsum, to ita ma ya haramta gare ta. Ya harumu min ar-rada'i ma ya harumu min nasab. Duk abin da dangantakar jini ke haramtawa, shan nono na haramta shi. Wata duk abin da dangantakar jini ka haramtawa, shan nono shi ma sai haramta shi. Don haka tun da ya haramta ga Ummu Kulsum, ya yarinyar nan da muka gaya maku, to ya haramta ga Nana Aisha. Wannan na daga cikin asirin da yasa kuke ganin Abu Salama da yawa yakan ruwaito, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf yakan ruwaito hadisan na Aisha. Wannan ita ce dangantakar da ke tsakaninsu. Yaqulu dakhaltu ana wa akhu Aisha ala Aisha. Yace da ni da wani ɗan uwan Aisha mun shiga wurin Aisha. To amma wani ɗan uwa ne a nan? Akwai ruwayen da suka yi bayanin ɗan uwa ne shi ma na shan nono. Ita ma na Aisha akwai wanda sun sha nono tare, ma'ana sun sha nono wuri guda. Kusa al'adar Larabawa ba su cika ba da nono kai tsaye ba, uwa ba ta cika ba ɗanta nono ba, sai dai su bayar jinga. To in ko yar jinga ce, za ta baka, za ta ba wani ba kai ba. To duk wanda kuka sha tare ya zama ɗan uwanka, kuma ya haramta gare ka. To fitattun waɗanda aka san cewa 'yan uwan na Aisha ne, akwai Abdullahi ibn Radi, Abdullahi ibn Yazid, akwai Kasir ibn Ubaid. Amma dai kamar da Ibn Hajar ya ce, babu tabbacin wanne ne daga cikinsu yake tare da Abu Salama lokacin wannan karatu. Yanzu dai wanda ya karar da mu da karatun nan shine Abu Salama, kuma Abu Salama ɗin nan shine malamin da ya ɗauko hadisin, kuma ya faɗa mana yana tare da wani ɗan rakiya, kuma ɗan rakiyan nan yadda yake muharrami gare ta, shi ma ɗan rakiyan nan muharrami ne gare ta. Don haka su haƙuri a ɗaki suka zuwa. Ga ta kuma a lokacin kamar da muka nuna ta manyanta. Ya ce mun shiga, fasa'alaha akhuha an guslin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga adalcin malami, bai ce ni na tambaye ta ba, sai ce dan uwan nan na ta mata tambaya. Fada'at bi ina'in nahwin min sa'i, sai ce kai tashi ɗauko ga kwano can, ci komin shi da ruwa. Nahwin min sa, kusan a ce sa'i. Kaga kenan yanzu mun ce lita 2.7 da rabi, tunda aka ce nahwin, yana yaya zan lita 2.5, yana yaya zan lita 3, yana yaya lita 3 da kwata. Yadda za ka iya haɗa wannan hadisi da wancan da ya gabata. Fada'at bi ina'in nahwin min sa'in faghtasalat wa afadat ala ra'siha. Sai ta shiga ta yi wanka, ta kwarara ruwa ga kanta, wanda ya nuna kenan wa bainana wa baina hijab, tsakaninmu da ita akwai shamaki. Amma shamakin nan bai hana muga tana kwarara ruwa ga kai ba. Don haka ta shiga wurin da za ta yi wanka, akwai shamaki wanda ta zauna muna tsinkan kanta, mun ga yadda ta wanke kai, sannan ta wanke sauran jikinta, kuma wannan kwanon ya ishe ta. Don haka karatu aikace kenan. Ya yi tambaya sai aka bashi ansa da me? Da aiki. Eh?
Practical aspect.
Madalla, practical karatu kenan. Qala Abu Abdullah al-Imam al-Bukhari ya ce qala Yazid ibn Harun wa Bahzun, Bahz ibn Asad wal Juddi. Ana jingina shi zuwa ga Judda. Yanzu Jidda muke cewa ko? To da suna cewa Judda, kuma suna jingina ta ga wani tarihi da Allah ɗaya ya san gaskiyarsa, cewa wai nan ne Nana Hawwa'u, wadda ita ce kakar kowa da kowa, kai mata kabari. Malam Jabir ya san makabartar nan Hawwa'u ko? A Jidda, tana nan bayan wata kasuwa, an ce wai nan kabarin ta yake. Amma shekara miliyan nawa ne yanzu? Wa iya tabbatar da wannan? Kuma suka ƙyale duk da katangar gata nan da ganin ta irin ta tsufa ta rube, amma da mun san ba ta zamani Hawa'u take ba. Ko yana yiwa? Ba zai yi ba. Hausawa mu suna zuwa ƙwarai da gaske, kuma ba ta da nisa da Karantina, kasuwar da 'yan Najeriya kacin kasuwa. Kaga Hawa ma mai Jidda ake ce mata, amma kuma ba daga nan aka kala aka samu mai Jidda ba. Inda aka samu mai Jidda daga Ishiriniya, hawa kulla majidin, da na samu mai Jidda, hawa kulla majidin. Don haka hawa kulu Mai Jidda. Na aka samu shi. Ya ga duk hawa ana ce mata kullu, ko ba gaba kuma ana ce mata mai Jidda, to shine ai. Kuma ka san hawa kullu suka cewa, ba hawa kulla majdin ba, hawa kullu. Tunda larabcin dai can dore ka dai gane. Allah ya sauwaka. Ta ai wani ya zo bakin wata ƙofa shiga Jidda ya ga an rubuta Jidda, ya ce a musamman Jidda huna suka cewa Jidda. To aljuddi ana jingina shi ga garin Jidda, amma makki ne. An Shu'bata a wannan ruwa sai ce qadri sa'in, da zuma ya ce nahwin min sa, kusan sa'i, nan ko sai ce qadri sa'in, gwargwadon sa'i. Don haka nan ya fi kama da dabt, ya fi tsaida magana cewa kusan dai sa'i guda ne. Duka wannan yana nuna wato mutum ya wanka kar ya yawaita ruwan wanka, kada ya almubazzaranci. Haddasana Abdullahi ibn Muhammad.
حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثنا أبو جعفر أنه كان عند جابر بن عبد الله هو وأبوه وعنده قوم، فسألوه عن الغسل فقال: يكفيك صاع. فقال رجل: ما يكفيني. فقال جابر: كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخير منك. ثم أمنا في ثوب.
حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا زهير ابن معاوية قال عن أبي إسحاق السبيعي قال حدثنا أبو جعفر. من أبو جعفر؟ حدثنا أبو جعفر الباقر، ɗaya daga cikin al'a'immatul isnai ashar a gurin malaman Shi'a. Sunansa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anil jami'. Babansa shine Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, wanda muke ce mai rabon ganin baɗi. Idan kana son tarihinsa, ka je google.com, www.google.com, ka buga mai rabon ganin baɗi, za a baka cikakken tarihinsa da muka rubuta. An buga shi ƙasar Saudiya, an raba, amma ni da ƙyar na samu kwafi guda, na haka kowa ban bashi. Na yi taji mutane cewa mun ga littafin ka ana rabawa, amma dai sai da ƙyar na samu wani da kwafi guda na riƙa. Amma dai yana na intanet, kana iya dubawa cikakken tarihin Ali ibn Hussein. Amma an buga shi da sunan Kubutaccen Karbala, saboda littafin ba nawa ba ne, wani malami ne ya rubuta shi, ya sa masa suna Najiyu Karbala ko kuma Naji Karbala, don ya buga shi bugu daban-daban. Kubutaccen Karbala wato shine kadai wanda cikin zuri'an Sayyidina Ali radiyallahu anhu a ran nan ya tsira, duk sauran iyalinsa an kashe su waɗanda suka samu zuwa wurin. Amma shi me yasa ba kashe shi ba? Saboda a ran nan an waye gari bai da lafiya ranar Ashura, bai yaƙi ba. Su kuma ba su da buƙatar su taɓa shi tunda bai yaƙi ba, sai aka ƙyale shi. To ashe babban malami ne aka bari. Don haka lokacin yana yaro, da ya girma sai zan babban malami. To ɗansa Abu Ja'far al-Baqir shi ma babban malami ne wanda ya yi karatu har a gurin wasu sahabbai. Gashi nan yana ba mu karatun da ya gurin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annahu kana inda Jabir ibn Abdullah huwa wa abuhu wa indahu qaumun. Yace da shi da babansa Ali ibn Hussein sun kasance a gurin sahabi Jabir, a gurinsa wasu mutane na nan. Kaga kenan da Abu Ja'far al-Baqir da Ali ibn Hussein babansa duk almajiran waye? Almajiran Jabir ne, ba Jabir mai hulla ba, Jabir al-Ansari. Fasa'aluhu anil ghusli, sai mutane suka yi masa tambaya game da wanka. Faqala yakfika sa'un, kamar suna tambayar me yawan ruwan da ya kamata in yi wanka da su. Sai ce sa'i guda ya ishe ka. Faqala rajulun ma yakfini, sai wani mutum ya ce ni ba ni sa'i guda bai isa ta, bai yi min. Wannan mutum an faɗe shi cewa Alhassan ne ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, wanda babansa aka fi sani da Muhammad ibn al-Hanafiya, ko ba haka ba? Al-Hanafiya ɗin nan matarsa ce kuyanga da ya samu lokacin yaƙin Ridda zamanin khalifanci Sayyidina Abubakar. To shi Muhammad ɗin nan ana kiransa Muhammad al-Awsat, yana da Muhammad al-Akbar, Muhammad al-Awsat, Muhammad al-Asghar. Shi Awsat ɗin nan shine Muhammad ibn al-Hanafiya. Kamar da yana da Abubakar al-Akbar, Umar al-Akbar, yana da Umar al-Asghar, yana da Abubakar kuma.
To shine ya ce ni ma yakfini, ni kan sa'i guda ya min kaɗan. Faqala Jabirun, sai Jabir ya ce kana yakfi man huwa Aufa minka sha'ran wa khairun mink. Sa'i guda na ya ishi wanda ya fi, inda gashi kaka takama da shi, to sa'i guda ya ishi wanda ya hika yawan gashi, wa khairun minka, wanda kuma ya hika. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga Jabir da bashi labarin abin da kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, shine wato ya wanka da sa'i guda. Akwai me yasa ya kawo maganar gashi? Akwai ruwaya, ban sani ko tana nan gaba cikin Bukhari, da ta nuna ya ce ni gashi ya yi min yawa, bai yiwa sa'i guda ya ishe ni. Sai ce to wanda ya fi ka yawan gashi kuma ya fi ka yana wanka da sa'i guda. Don haka Jabir ya ba da shirin kenan manzo Allah sallallahu alaihi yana da yawan gashi, har ya fi wannan da ke tinkawo da shi yana da gashi mai yawa, sa'i guda bai isa sauka. Yace summa ammana fi thawbin, sannan sai mana sallah ya limance mu a cikin wani tufa guda ɗaya. حدثنا أبو نعيم.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وميمونة كانا يغتسلان من إناء واحد. وقال يزيد بن هارون وبهز والجدي عن شعبة قدر صاع. قال أبو عبد الله: كان ابن عيينة يقول أخيرا عن ابن عباس عن ميمونة، والصحيح ما روى أبو نعيم.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو هو ابن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وميمونة كانا يغتسلان من إناء واحد. ابن عباس ya ce da manzon Allah da Maimuna sun kasance suna wanka ga baho guda. Wa qala Yazid ibn Harun wa Bahz wal Juddi an Shu'ba qadri sa'in. Baho guda wanda kuma girmansa bai wuce ɗaukar sa'i guda, muka ce rabin lita, rabin galan kenan, lita 2 da sulusi da rubu'i uku, lita 2.7 da rabi. قال أبو عبد الله بخاري: كان ابن عيينة يقول أخيرا عن ابن عباس عن ميمونة. أبو عبد الله البخاري ما لم كان ما لم ابن عيينة ƙarshen rayuwarsa abin da ya rinka ce an Ibn Abbasin an Maimuna anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Maimuna ta kana yaktasilan min ina'in wahid. Yace was sahihu ma rawa Abu Nu'aym. Amma riwaya ingantacce ita ce an Ibn Abbasin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam Maimuna. Ya ba da labarin manzo Allah da Maimuna ba tare da ya ce ta faɗa mashi ba. Akwai yiwuwar ita ta faɗa mashi, akwai yiwuwar kuma wani wuri yayi karatun ba wurinta ba. Ba matsala, kowanne duk ɗaya ne. Irsalin sahabi baya da shan kai kuma baya da matsala. To daman dai nan ya kamata mu kwana, kuma yan NEPA sun ce suna son mu kwana a nan. To Allah ya sa mu dace, abin da muka karanta bisa ga sawaba Allah ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya mana afuwa da gafara, ya sa mu cika da imani, mu gama lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.